Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Yan uwa, muƙabala is coming. Muƙabala tana nan tafe. Shahararren haziƙin matashin malamin addinin Musulunci kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani, ya fito ya amsa muƙabalar da gayyatar muƙabalar da wani babban malamin Wahabiya Salafiya Izala na ƙasar Ghana ya gayyaci duk ɗan ɗariƙa. Shi dai wannan malami wanda ake kiransa da suna Sheikh Kalusi Taufik Ghana ya fito ya ƙalubalanci duk 'yan ɗariƙa da cewa idan sun isa su fito, duk wani ɗan ɗariƙa, inda akwai duk wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya fito su zauna muƙabala da shi, zai fito da wasu abubuwa guda 100 wa'anda suke bid'a ne, ya saɓa wa sunnar Annabi, bai yi ba. Su ma kuma 'yan ɗariƙa in sun isa sai su fito da abubuwa guda 100 wanda su 'yan Wahabiya Salafiya Izala suke yi wanda bai saɓa Annabi, wanda ya saɓa Annabi. Sai a tantance gaskiya a ga tsakanin Wahabiya Salafa 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa, suwaye suke son Annabi, suwaye masoya Annabi da sauransu. To a yanzu haka dai shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya amsa wannan goron gayyata ta wannan babban malamin Wahabiyya na ƙasar Ghana, wato Sheikh Kalusi. Insha Allahu yanzu ku kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV mai albarka don jin yacca Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya amsa goron gayyata tare da sauran wasu abubuwa da ya ƙara a kai. Sannan kuma za mu fara kawo muku ainihin bidiyon shi wannan shehin malamin Wahabiya na ƙasar Ghana, a ji kalaman da ya na kiran gayyatar muƙabalar, sannan daga baya a ji maganar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani zai yi na amsa gayyatar wannan muƙabala.
Ni ina kalubalantar duk ɗan biɗa ya zo ya sa rana ma, wallahi ina biyo shi mu zo mu yi mukabala. In kawo abubuwa guda 100 wanda su sun saba ma manzon Allah a kansa, su ma su kawo abubuwa guda 100 da mu ahli sunna muka saba ma manzon Allah. Jama'a su gani su ji, da mu da su wane ne makiyin Annabi.
A maganarsa ta ƙarshe, in fara da Malam Taufik, ya ce yana so a yi mai gayya zuwa ga wani, ya ce 'yan bidi'a. A to amma ban sani ba, yana nufin 'yan bidi'an nan mu masoya manzo Allah ne yake kiran mu 'yan bidi'a, ko wasu ne yake kiran su 'yan bidi'a? Allahu alamu, ban sani ba. To amma ala iyalin, saƙon da nake so zan bashi shine ya ji da kyau. Wannan abin da yayi na kiran masu, to wannan yayi babban kuskure. Sannan kuma saƙonsa da ya ce ya bayar na yana gayyatan muƙabala a zo a zauna tare da shi, ya kawo matsala 100, bidi'o'i 100 da mu muke yi, su ma a kawo musu bidi'o'i 100 da su suke yi. To muna gaya masa wannan saƙon an amsa maka, amma shige gurin wannan an riga an amsa kawai. Cewan a zo a zauna da kai ba, a wannan an riga an shige gurin, an gama. In Allah yadda an riga an gama zama da kai, kaman an gama, an sha, an shige wannan layi. Eh, insha Allah tabaraka ta'ala, in kai ka zo Najeriya za mu zauna, kuma in Allah mu ya kai mu kasan Ghana, to ka shirya kayi manyan baki. Za mu zo maka da bidiyoyinku da kace a lissafo muku. Ba kana ganin kaman baku da shi ba ne? Za mu lissafo muku guda 100, za mu kawo maka bidiyoyinku guda 100 na Wahabiyawa, za mu lissafo mu kawo maka. Kai ma ka lissafo 100n ka kawo mana. Duk da na fahimci abin akwai exaggeration da sauransu. Wannan kadiya ta ɗaya kenan, saƙon muƙabala an amsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai yayi wata magana cewan wai su 'yan bidi'a Ba sa aiki da Alƙur'ani, ba sa aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ma sun yi aiki da Alƙur'ani da sunnar manzon Allah, to suna yin aiki da su ne a karkace. Wai suna yin aiki da Alƙur'ani da sunna ne a karkace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ka sani matsalar shine kai yanzu fahimtar taka da kai wa Alƙur'ani, fahimtar da kai wa hadisin manzon Allah, me ya miƙar da shi? Me ya tabbatar maka cewa ba akan bidi'a kake ba? Amma kuma a lokaci ɗaya kuma malam sai ya warware kansa, sai ya zo ya ce abubuwa ne guda uku. Ya ce wai da shi da 'yan bidi'a sun yi ittifaki akan abu guda uku. Abinda suka yi akan abu guda uku ne, amma sun yi ittifaki akan biyu. Biyun da suka yi ittifaki akai, sun yi ittifaki akan Alƙur'ani, sun yi ittifaki akan sunna, amma sun saba akan fahimtar magabata. To dan Allah, dan Allah, tun daga nan bai kamata ka fahimci cewa ka hau kan gadar wala ba, ka tafka babban kuskure tun daga nan. Tun daga nan bai kamata ka fahimci matsayinka ba. Mutum ya yadda da Alƙur'ani, ya yadda da hadisi, sai ka ce wai kun saba akan fahimtar magabata. To su waye magabatan? Akwai wani magabaci wanda idan na bi Allah dole sai na bi shi? Akwai wani magabaci wanda idan na bi Annabi Muhammadu dole sai na bi shi? Akwai shi? To kun ga yadda ake samun ishkali, yadda ake samun tunani, gurgun tunani kenan. Na haɗu da kai akan Alƙur'ani, na haɗu da kai akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma a lokaci ɗaya kana cewa mun haɗa Alƙur'ani, mun haɗa akan hadisi, amma kana cewa famu salafis salih. Son zuciyanka kake bi. In dai na bi Alƙur'ani, labudda ina tare da salafus salih. In dai na bi sunna, labudda ina tare da salafus salih. Ya kamata malam ya fahimci wannan. To amma kun ga a kasa ɗaya, a zaune a guri ɗaya, bai fahimci ya karye ba, shi da kansa bai fahimta ba. To nas'alullah salamata wal afiya. A gurguje.
To ‘yan uwa, amsa gayyatar muƙabalar shahararren malamin Wahabiyya Izala na ƙasar Ghana kenan, wanda a Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani ya yi. An ji yacce shi Sheikh Alkalusi ya ƙalubalanci 'yan ɗariƙa da in sun isa su fito ya zauna muƙabala da su. Sannan kuma an ji yacce Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani ya amsa wannan gayyatar muƙabala. To a nan za mu ce ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ta ji kunya. Allah ya kai mu lokaci da rai da lafiya, tunda Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani ya amsa, za mu ji Sheikh Kalusi zai yadda da wannan amsar gayyatar ta Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani. Ya sha Allahu, duk yacce take ciki yan uwa za mu kawo muku. Allah ya ba mu rai da lafiya, kuma Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.